Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Kan wato halin da malamai ke ciki saboda irin abubuwan da suka faru da a kwanakin nan da dai maganganu masu faɗi. Wato malamai suna cikin yanayi mai wahala sosai sosai sosai. Abin bakin ciki, galiban fiye da 75% al'umma, in an ga riga mai kyau a jikinsu ma, riga mai kyau ma su sanya, haushinsu ake ji. Don me za su sa riga mai kyau suna malamai? Kuma cikin al'umman nan kila 5% ne ke tuna su, cikin 100 5 ne ke tuna su su ba su, 95 ɗayan biyu, ko suna tunanin ai akwai wasu masu ba su, ko a'a ai saboda ya sa riga mai kyau bai buƙata, ko yana da mota mai kyau bai buƙata. 5 ne cikin 100 har za su iya tuna malam su ba shi cikin 100n nan. To kuma duk abin da ya yi, duk abin da ya yi sai an tuhume shi. In ya shiga mota mai kyau, me ya haɗa malamai da wannan? In ya sa riga mai kyau, me ya haɗa? Ba kai ka bashi ba, baka san yayin ya samu ba, muna fata ta halal ya samu. Saboda haka suna cikin wani irin yanayi na tuhuma na al'umma. Sannan ƙari akan wannan, gani ake yi a ƙwanƙwasa ƙofan malami a karɓa wajibi ne ya bayar. Da yawa daga masu karɓa ma zato suke yi an ba shi akwatin kuɗi a gida ya jira masu karɓa su zo ya ba su. Dole ne in an zo a baya. Kai attajirai ma na san masu rifarin zuwa malamai, wallahi na sani. Sai ya zo ya ce maka ya je wajen wane ne ya ce ya zo wajenka. Manyan attajirai ya ce ya zo wajenka, ko dan kawai tahallus, ko dan shi kanta attajirin yana zaton akwai wani account na baiwa mutane. Abubuwa irin wannan. Saboda kaga ashe malami ya fi kowa cancanta a taimake shi ta wannan fuska, domin abin da ke zuwa wajensa, abin da ke kawai mutane kallon me yake samu suke, ba su kallon shi kuma me yake ciyarwa ba. Na san malamai waɗanda a gidansu kullum buhunna ake dafawa. Akwai malami da na ji labari an yi rubu karn shekara nisfu karn shekara 50 a gidansa, tukunyan gidansa bata mutu ba. Alaran zan tambaye ka ka tabbatar mu wannan dan gidanku ne. Tukunyan gidansa bata mutu ba shekara 50, bata taba mutuwa ba. Allahu akbar. To ka gani shekara 50 ba a taba kashe wutan girki a gidan ba. Allah ya kai mu gobe insha Allah in ƙara tafsili kan wannan. Sallu ala nabiyil karim.